To, dangance da wagga yarinya dai Bazabarma da ake nan ana ta hayya hayya ana abun ga. ‘Yan uwana, wallahi wallahi ku san da gaskiya gaskiya ta. Kuma yo duniya kowa a yi mishi adalci. A matsayina na Bahausa, maganar gaskiya, in dai har ba wasa na suka yi mata ba, gaskiya ba su da gaskiya. Maganar gaskiya ba su da gaskiya. Yari ko ba komi yarinya ta karama. Kuma mu a Nijar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ba wai wani Bazabarme ko kuma wani aba, a'a. Ba a ce a walakantar da yarinya karama haka ba, dole na sai ta yi Hausa ba, babu wanda aka tirsasa ma. Addinin Musulunci, Annabi mu sallallahu alaihi wasallama da ya zaka yayi kira da ku so musulunci, ku yi, ku koma ga addini, ku koma ga Allah, bai tirsasa mu kowa ba da shi, ballantana wai yare. Dan muna Hausa mu ce dole ita tana Bazabarma dole sai ta yi Hausa. Maganar gaskiya ba dole. Yanzu ni an ka tsare na an ka ce dole dole in yi Zabarmanci, ina zan shigo mishi? Tunda ba jin Zabarmanci ni kai ba. A wallahi a faɗa ma juna gaskiya, yarinya karama ta bai dace ba. A kamo su a hukunta su, point. Abinda za mu gayi kenan, ko suna yan uwanmu ba za mu kyan haɗin gaskiya ba.
An yi walƙiya, mun ga fuskar mutanen da muke so mu gani. Yau Bahaushe bai kai sai an ce ka tashi da kwana ba. Abubuwan da ake nuna maka kawai ya ta a ce duk wani Bahaushe ya san ciwon kanshi, ya tashi da kwanan da shi ke yi. Yau akan bidiyon da aka yi, wanda ba a san waɗanda suka yi wannan bidiyon ba, na cin mutunci zuwa ga wata yarinya, amma gashi an hau karan tsana ɗuran Bahaushe. Dama nan muke jira a kawo, kuma an kawo wurin. Nan muke jira a kawo, kuma an kawo wurin. Mu muna son yau mutane ku hiddo huskokinku ga hili mu gan ku, mu ga ko su waye. Kuma gashi kuna ta hiddo huskokinku ga hili muna ganin ku. Yau na farko dai wanga bidiyon da aka yi ma wagga yarinyar, mun riga mun fito mun gayya an ci mutuncinta. Amma duk da ba a san ko su waye suka yi wannan bidiyon, yau duk wanda ya ce maka Bahaushe ne wannan bidiyon, ƙarya shike yi, munafiki ne. Duk wanda ya ce maka Bazabarme ne wannan bidiyon, ƙarya shike, munafiki ne. Babu wanda ya san waye yayi wannan bidiyo, wace kabila ce kuma babu. Amma mi sauran ƴan uwanmu Zabarmawa, dan ba a ca duka, saura, saboda ba duka suka hito suka bi wannan shirmen ba. Saura daga cikin wanda suka hito suka bi wannan shirmen, wallahi kun ba mu kunya, kun ba mu kunya, kuma kun nuna mana huskokin, kuma mun gane su waye, kuma mun gane su waye muke tare da su, mun gane su waye muke tare da su. Yau wanga bidiyon da aka yi ma wagga yarinya, dama mun sani, mun gaya ma 'yan Nijar cewa ƴan Article 12 waɗanda ba su goyon bayan a ce yaren Hausa shine aka sa langue nationale, duk yanda za su yi su fito su cima Hausawa mutunci sai sun yi shi, kuma muna ganin ana yi. Ba shi zai hana mu yi magana ba, ba shi zai kare mu kare mutuncin mu ba, ba shi zai hana mu yi magana in kun ci mana mutunci ba. Ai akwai bidiyo da dama waɗanda muke ganin kuna yi, musamman waɗanda suka kasance mazauna Cote d'Ivoire ne, Zabarmawa. Babu irin cin mutuncin da ba ku yi ma Hausa ba kwanakin baya. Akwai bidiyon, akwai komai. In kuma kun ce ƙarya ne, za mu hiddo bidiyo kan. Na doni dan bara kuka gani sai ku ce Hausa ne, kuma kuna ɓacin har uwayen Hausa. Muna da bidiyo kan, muna da komai. Kun taɓa ganin Bahaushe guda ya fito ya tanka waɗannan yaran waɗanda ke cewa da inda suka ga 'yan bara Cote d'Ivoire su ce uwayen Hausa ne, ko kuma suna ɓacin ma Hausawan gaba ɗaya? Kun taɓa gani mu ko kuma wasu yara na cikin Hausawan sun hito sun bi wannan shirmen? Kun taɓa gani? In kun taɓa gani, ku aza muna bidiyo kan, muna jira. Amma mu in kun ce ƙarya ne abun da ɗan gaske ya gayi, wallahi zan hiddo bidiyo kan yaran ku Zabarmawan fiye da 10 wanda suna ɓacin Hausa na uwa uba. Ba mu taɓa fitowa mun tanka wannan shirmen ba, saboda muna da tunani, muna da hankali, mun san abin da muke yi. Muna da tunani, muna da hankali, mun san abin da muke yi. Ba duk shirme za mu zakkuwa mu ɗauka mu bi ba, mu ce mu ci gaba da tahiya da shi. No. Yau kaito za mu ce ma Bahaushe, kaito, kaitonka Bahaushe. Yau Bahaushe in yayi kuɗi, wanda zai fara nuna ma ƙiyayya yana ƙin shi ɗan uwan shi. Bahaushe in yayi kuɗi fa, wanda zai fara nuna ma ƙiyayya ɗan uwan shi. Yau Bahaushe in mulki ya samu, wanda zai nuna ma ƙiyayya na farko ɗan uwan shi. Sai mu ce kaito da irin wagga rayuwar. Yanzu gashi nan kun gani sauran ƙabilun da kuke nuna masu soyayya in kun yi kuɗi, sauran ƙabilun da kuke nuna masu soyayya in kun samu mulki, ga su sun nuna muku ƙiyayya ƙarara. Gashi sun nuna muku ƙiyayya ƙarara.
Kuma ba wai ƙazafi ne, ba wai ƙarya ne, kun gani da idanunku. Yanzu waɗanga matasan da suka laɓe suka yi ma wagga yarinyar bidiyo kin, dama mu mun ce muku a cikin biyu ne. An article duk suna bayan wannan bidiyo kan. Kuma ka kumanta an ɗauko cece kuce na harka haɗaruka da yake faruwa a ƙasar Nijar, yanda mutane za su juya ma 'yan Nijar hankali a bar wannan maganar ta haɗaruka da suka yawa saboda kar gwamnati ya ɗauki mataki. Amma sauran jahilan cikinmu da marasa tunani, wanda in sun ga abu ba su tsayawa su bincika shin ya aka yi abun ya faru. Tun da aka yi duniya, kun taɓa ganin Bahaushe ya tilasta ma wata ƙabila dole sai ta yi Hausa? Babu wanda zai tilasta maka Hausa. Matsayin da ta kawo matakin yare na farko a Afirka, yare na 11 a duniya, wallahi babu wanda ya tilasta. Yau inda tilas ne Hausawa suke ma sauran ƙabilu sai sun yi Hausa, wallahi da yanzu Hausa ko matakin yare na 10 a Afirka bai zo ba. Kun san yare na 10 a Afirka? Inda tilasta ma sauran ƙabilu ne Hausa suke dole sai an yi Hausar, da matsayin yare na 10 a Afirka bai zo ba. Balle a yi magana yare na 11 a cikin duniya gaba ɗaya. Ƙiyayyar da kuke ma Hausa, ƙiyayyar da kuke ma Hausawa, shine zai ƙara ba Hausawa nasara da Hausar nasara ta ƙara yi sama. Ƙiyayyar da kuke yi ma Hausawa da ƙiyayyar da kuke ma Hausa shi zai ƙara ma Hausa daraja ta ƙara yi sama. Ai Hausa ba ɗan Afirka kawai ke yi ba. 'Yan China suna yi, 'yan Bangladesh suna yi, 'yan Pakistan suna yi, 'yan Iran suna yi, 'yan India suna yi. Ga su nan kuna ganin bidiyo kansu, bai kai sai mun hito mun aza muku bidiyo kan, kuna gani da idanunku. Kuna gani da idanunku. To ku a naku tunanin meye ya sa Hausa ta kai wannan matakin? Waɗannan mutanen dole ne muke musu mu ce sai sun yi Hausa, ko kuma a'a, ra'ayinsu ne Hausawan suna birge suke hitowa su yi Hausa, ko kuma mu ne ke cewa dole sai sun yi? Wanga bidiyon ko bai kai a faɗi ba. Na farko, waɗanda suka yi wannan bidiyon su, ai ba Hausa kawai suka yi ba, sun yi Zabarmanci cikin bidiyo kin. Me yasa ba ku hito, me yasa mu Hausa mu fito muka ce ai Zabarmawan su ne suka yi bidiyon su don su shafa ma Hausawa kashin kaji? Me yasa ba mu ce haka ba? Me yasa ba mu ce haka ba? Saboda me? Saboda ba mu da hujja. Ba mu san waye ya yi shi ba. Kenan in mun ka fito mun ka ce ai an yi Zabarmanci cikin bidiyo kin, Zabarmawa ne, kenan kaga mun yanke hukunci abin da ba mu sani ba, tunda ba mu gane su ba. Amma ba ku ga waɗannan mutanen ba, ku san ko su waye ba, kun fito yanzu kuna ta laifuka, kuna ta bidiyo ka. Har wani yaro na gani shi yayi bidiyo da yuka da sauransu, yana ta su sai sun kashe Hausa, sai sun Hausawa waye. Saboda Bahaushe ya zama kayan banza, kawai sai shi zauna yana dibin ka. To da shi ne muke son mu nuna ma duniya, Bahaushen da kuka sani baya, ku ne mai walakanci, ku ne mai izgili, yana ƙariya, yana ƙyalewa, wallahi ba shine ba yanzu. Ba shine ba yanzu. Dan shi muke nuna matasan mu, wallahi in masu kuɗin mu sun walakantar da kansu, ana musu walakanci su suka so. In masu mulkin mu sun walakantar da kansu, ana musu walakanci su suka so. Amma mu matasa ba mu yadda mu ba da wuya, mu ba da kai a yi mana wannan walakancin. Dan shi ne muke kira ga matasan Hausa, matasan ko ina kuke, inda na Hausa a duniya, wallahi ku kare mutuncin ku, tashi tsaye. Ku kare mutuncin ku, tashi tsaye. Kan mu yadda da walakanci. Kan mu yadda da cewa wasu kabilu su zaka sai sun taka mu. Ba bayan su muke ba. Ba su taɓa kuma bautar da mu ba. In akwai kuma wata kabila ta bautar da Bahaushe, ta fito ta ɗaga hannu ta ce ita taɓa bautar da Bahaushe. Kuma ba mu goyon bayan Hausa ku ci mu kowa mutunci bisa wanga abu. Amma mi mu hito mu wayar ma namu kai na sun ciwon kansu. Mu hito mu ja ma namu kunne kar su shiga wata hanya wadda muke ganin sauran al'umma suna son Hausa su bi. Na farko, Bahaushe ba san ka da ta'addanci ba. Na biyu, Bahaushe ba san ka da ka shiga abun da bai kallon ka ba, har ya zan kana ci ma sauran ƙabilu mutunci, ba san Bahaushe da shi ba. Sai dai kawai za ku ce ai Hausawa 'yan bara ne da sauransu. Ni na gwamma in yi bara 100%, wallahi, da in je ina ta'addanci. Na gwamma in yi bara 100%. Haka ta'addancin zan je in yi ran al'umma ne waɗanda ba ni na halarci waɗannan mutanen ba, ba ni ke ba su ci ba, ba ni ke ba su sha ba, ba sama na suke rayuwa ba. Kawai in ni shiga ta'addanci zuwa ne zan yi in kashe su, babu gaira babu dalili. Kenan kuma in je in yi bara, bara alhali ma roƙon ka ne ni, in ka ga dama ka bani, in ka ga dama ka hana ni. Kenan jihar da duk za a yi Bahaushe a duniya, sai dai a ce Bahaushe ɗan bara ne. Kuma alhamdulillah, kowane ƙabilu na duniya suna bara. In akwai kuma ƙabilar da ta isa ta ce ba ta bara, sai ta hito ta ce mana ita ƙabilar ta ba ta bara. Muna jiran kowace ƙabila ce. In dai ta ce ba ta bara, sai ta hito ta ce mana ita ba ta bara. Kuma za mu hiddo fotunan ko bidiyo kan ƙabilar. In sun ce ƙarya ne, za mu hiddo. Amma mun hiddo suka ce mun ci musu mutunci. Kenan in kuma kuna da bidiyo kan Hausawa da ke ta'addanci, sai ku aza. In kuna da bidiyo kan Hausawa da ke wani aiki harka ƙwaya da sauran, sai ku aza. Sai ku aza, muna jira. Kenan don haka Hausawa sama hanyar da muke, hanya ce daidai madaidaiciya. Hanya ce daidai madaidaiciya. Kenan bisa kai ga wanga bidiyon na wagga yarinya da ake so a ci ma Hausa mutunci. Ƴan uwa matasa na Hausa waɗanda suke jin zahin abun, ku yi haƙuri.
Ku yi haƙuri, mu haƙuri za mu baku. Za su ƙare cin mutuncinsu su tsaya, ba abin da zai canza. Ku yi haƙuri, ku sa musu ido. In kuna ganin suna yi, ku yi haƙuri, ku ƙyale su. Dama mun san abin da kowa, mun aje shi matsayin da abin da muke gani. Muna ganin kowa, mu kowa ya ɗauki matsayin shi. Kenan Bahaushe, akwai lokacin da za a zo ana buƙatar ka. Ku bari siyasa ta zo, lokacin nan ne za a nuna maka kai Bahaushe ana son ka. Lokacin mun kuma za mu nuna muku tabbat mun ga abin da kuka yi mana kuma mun gode. Amma matasa, wanga bidiyon za mu ce ku yi haƙuri, ku ƙyale. Allah na tare da mai gaskiya. Allah ya rufa mana asiri. Ku yaɗa mana wanga bidiyon kuma duk Bahaushe ya kiyaye, ku bar shiga cikin irin waɗannan matsalolin. Mun gode.